Assalamu alaikum jama'a, a yau ɗinnan zamu tattauna dangane batu akan abubuwa da dama. Na farko shine duk da zuwan Konate, Dumfries, Bernardo da kuma Cucurella, Perez fa ya ce ba a gama siyayya ba. Akwai yiwuwar ɗan wasa Marcus Rashford ka iya dawowa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona karo na biyu a matsayin ɗan wasan dindindin ko kuma ɗan wasan aro. Shin menene makomar Thiago Pitarch? Da gaske ne Alvaro Carreras ƙungiyar Real Madrid za ta siyarwa da Chelsea? Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar cewa ka da zamu tattauna kenan kamar batu akan shirinmu na yau. Like ɗin nan, comment, share da kuke mana a koda yaushe, shakka babu shi ke ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu kautawa. Muna fatan za ku ci gaba da yin hakan. Rahoton jaridar Transfer Live News ya bayyana batun cewa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, bi ma'ana Marcus Rashford, wanda ya shafe zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yanzu fa a daidai wannan gaba babban burinsa fa shine ya dasa sanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ko matsayin ɗan wasan aro ko kuma ɗan wasan dindindin, a inda lissafi ya tabbatar da cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Hans Flick ya bayyana ra'ayinsa akan san dawowar ɗan wasan kamar yadda lissafi ya tabbatar. Papa Perez ya ƙara tabbatar da cewa duk da ɗaukar ɗan wasa Dumfries, Konate, Bernardo Silva da kuma ɗan wasa Cucurella, har yanzu fa ƙofa a buɗe take, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta sake sabbin siyayya. To amma yanzu babbar tambaya shine, wa Madrid take buƙata a daidai wannan gaba? Lissafi ya tabbatar da cewa game da batu akan tsaron baya, bisa ma'aunin lissafi kaso 80 cikin 100 tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta magance matsalarta. Amma kuma batutuwa na ayyana batun cewa tabbas ya kamata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi la'akari game da batu akan tsakiyar ta, sakamakon control ɗin tsakiyar shine ƙwallo. A yanzu zamu iya cewa game da batu akan rumors da kuma jita-jita da take yawo a kafafen yaɗa labaran ƙwallon ƙafa, lissafi ya tabbatar cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana nan tana kallon ɗan wasan bayan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, bi ma'ana center back, wanda ake kira da Schlotterbeck, wanda lissafi ya tabbatar cewa akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fara tattauna ta sirri game da batu akan ɗaukar ɗan wasa akan euro miliyan 50. Bayan nan kuma akwai yiwuwar Enzo Fernandez ka iya kasancewa next target na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sakamakon fa a daidai wannan gaba ɗan wasan fa hankalinsa ya tashi bayan ganin ɗan wasa Cucurella tun kafin ifta da bismillah a cikin awa ɗaya an riga da an gama cinikin, a inda ɗan wasan fa ya matsa wuta game da batu akan san zuwa ƙungiyar. Wani safi ya tabbatar cewa akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea za ta iya karɓar euro miliyan 120 domin sallama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda lissafi ya tabbatar cewa a wani ɓangaren wata majiya ya bayyana batun cewa ƙungiyar Real Madrid za ta fara kai 10 euro miliyan 100 cif domin ganin yadda al'amarin zai kasance. Bayan nan kuma shakka babu al'amari fa yana neman racabewa game da batu akan wani abu da ke shirin faruwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid game da batu akan sallama. Kun san tabbas fa sababbi sun shigo, to tabbas fa za a iya yin wankin babban bargo domin sallama wasu 'yan wasan. Shin menene makomar Thiago Pitarch da kuma makomar ɗan wasa Alvaro Carreras? Kafin nan dai kada ku manta ku sauke manhajan nan ta Kunya Data domin samun ingantacciyar data. Mu ma da ita muke amfani domin gara tsarin tafiyar lissafin yana tafiya daidai. Makomar Thiago Pitarch da ɗan wasa Alvaro Carreras, matasan 'yan wasa da suke buga sharafinsa a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ɗaya sayo shi aka daga Benfica, ɗaya kuma daga ƙaramar ƙungiya yake. Wanda a daidai wannan gaba jin wani sabon zance mai tafiya da tangarɗa game da batu akan sallamar 'yan wasan gabaki ɗaya daga batu akan sansanin kaso 80 na magoya ban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, hankalinsa ya tashi game da batu akan shin ya za ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta sai da wayannan talented ɗin 'yan wasan, wanda washin menene gaskiya. A lissafi ya tabbatar da cewa Florentino Perez oga kwata-kwata ya bayyana batun cewa tabbas Thiago Pitarch ɗan wasa ne wanda fa za a mora yanzu, kuma ɗan wasa ne wanda shaka babu idan ka sai da shi to tabbas kamar ka sai da akuya ne, za ta dawo ta ci maka danka. Inda yanzu a daidai wannan gaba Florentino Perez ya bayyana batun cewa tabbas ɗan wasa Thiago Pitarch zama daram kamar da lissafi ya tabbatar. A inda wasu majiya suka bayyana batun cewa ƙungiyar ƙwallon kafa Chelsea kuma tana nuna sha'awarta akan ɗan wasa Alvaro Carreras bayan tafiyar ɗan wasa Cucurella. Amma fa Mourinho ya bayyana batun cewa shakka babu a ban masa kayansa, zai san yanda ya tuka al'amarinsa domin gara tsarin tafiyar lissafin nasa. Shin kuna ganin wannan hukuncin yayi ko kuwa?